Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Kai tsaye muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abbam. Kada ku manta ku danna subscribe sannan da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Mun tsaya ne inda Najib yake ce ma Iftisam, "I need to sleep, so don't disturb me, please." Iftisam hararar shi ta cikin ranta ta ce, "Ka ji da shi wallahi, ka tashi ka ban takarda na domin Kabir na jira na, mugu kawai." Za mu tashi ne daga inda muka tsaya yau dai za mu ji ga Iftisam ga Najib, wace waina za su toya kuma me zai faru? Iftisam kwanciya ta akan kujerar ɗakin amma a zaune tun da ƙanana ne kujeran, bata daɗe ba bacci yayi gaba da ita. A haka Najib na bacci ya ji ana knocking, dole ya tashi ya yi tsaki tare da faɗin, "Ba za su bari mutum ya kwanta ba." Tashi ya yi inda ya ga Iftisam na bacci a zaune a kujera. Buɗe ƙofar yayi ya ga driver, ya ce, "Ya aka yi?" Driver ɗin ya ce, "Na ciro kuɗin ne." Ya ce, "Ok," tare da amsar kuɗin da ya ciro mai ɗin. Sannan ya ce, "Ina zuwa, bari in baka plate ɗinsu ka basu." Komawa ya yi tare da bashi plate ɗin da Iftisam ta ci abinci. Har zai koma ya kwanta domin har yanzu bacci yake ji. Ya kalli Iftisam yadda take a takure, nufanta ya yi tare da ɗaukan ta cak ya kwantar da ita a kan gadon ɗakin. Cire mata hijab ɗin jikinta ya yi wanda ta kuma maidawa. Breast ɗinta rabi duk a waje, ido Najib ya ƙura ma breast ɗin yana mamaki a jikinta suke koya. Dan shi abun mamaki yake bashi, dama tana da breast haka? Ga su fresh irin breast ɗin da yake mutuwar so da ƙauna, ga su a ciki a tsaye ƙyam da su. Dama matan Najeriya akan samu mace mai breast irin haka? Gaba ɗaya Najib kasa bacci yayi domin idon shi na kan breast ɗin Iftisam da ke a buɗe tana bacci. Lokaci ɗaya ya sa hannun shi har zai taɓa ya fasa tare da limshe ido ya ja tsaki. Juyawa yayi yana ta tsaki ƙasa-ƙasa. Gaba ɗaya ya kasa bacci, dole tashi yayi ya faɗa toilet yayi wanka. Ko da ya fito tana baccinta hankali kwance. Najib fita yayi tare da rufe ta cikin ɗakin, inda suka fita shi da driver domin ya kai shi boutique ya sai kayan sawa. Ɗaukan kaya ya yi aƙalla wajen kala biyar, har zai wuce ya tsaya tare da komawa gefen kayan mata. Duk da bai san size ɗin Iftisam ba, ya dai ɗaukar mata, kuma duk wanda ya ɗaukar mata kusan duk masu nuna tsiraici ne. Haka dai ya biya kuɗin suka tafi. Ko da Najib ya dawo bata tashi ba, baccinta take sosai abinta. Sai wajajen Magrib ta farka tare da yin miƙa. Ganinta a kan gadon ɗakin ya sa ta tashi da sauri tare da kallon kanta tana mamakin yadda aka yi ta zo nan ba tare da saninta ba. Ganin Najib zaune yana danna wayar shi yasa ta san tabbas shi ne ya kawo ta kan gadon ɗakin. Iftisam da sauri ta tashi ta ɗauko hijab ɗinta da ta gan shi a ƙasa, ta sa tare da shiga toilet ta yi alwala ta fito. Wayarta ta ɗauka da yake silent don ta duba lokaci tana ga miss call wajen 11. Da sauri ta buɗe ta ga ɗaya na Abba, biyu na Ummi, sai sauran na Zara. Kiran Abba ne ya ƙara shigowa wayar ta ɗauka ta yi tare da faɗin, "Hello, Abba." Abba ya ce, "Iftisam, ina kika shiga ne? Zara ta ce tun ɗazu bata ganki ba. Tai ta kira baki ɗaga ba, kina ina?" Cikin sauri ta ce, "Abba, Najib ne ya zo shine muka." Sai kuma ta yi shiru alaman tana jin nauyin faɗa inda suke. Abba ya ce, "A Najib ya zo kenan?" Ta ce, "E." Abba ya ce, "Sai ki faɗa ma Zara inda kike domin hankalinta ya kwanta." Ta ce, "To Abba," tare da kashe wayar tana kallon Najib wanda shi ma ita yake kallo. Jefar da wayar ta yi tare da fara sallah. Ko da ta idar bayan ta sallame, tashi ta tare da kallon Najib ta ce, "Zan wuce school." Wani irin kallo ya watsa mata sannan ya ci gaba da danna wayar shi. Ɗan tsaki ta yi mara sauti sannan ta nufi ƙofar ɗakin, gaba ɗaya ta kasa buɗewa domin ya cire card ɗin da yake buɗe ƙofar. Kallon shi ta yi tare da faɗin, "Zan wuce, ka buɗe min ƙofa." Banza da ita ya yi bai ko kalle ta ba ya ci gaba da danna wayar shi. Wani irin haushi ta ji har cikin ranta. Nufan shi ta yi tana faɗin, "Ka buɗe min ƙofa na ce, akan wani dalili za ka kawo ni nan?"
Najib still banza da ita yayi. Iftisam ganin ya maida ta mahaukaciya, ga yunwa tana ji, gashi yayi banza da ita. Wato ga mahaukaciya. Tsaki ta saki tare da galla mishi harara. Tashi yayi ya matse mata baki da ƙarfi tare da murɗa mata bakin. Ta saki wata irin ƙara mai sauti domin ta ji wani irin azababban zafi sosai. Najib ya ce, "Don't you ever try it again in your life." Hawaye ne ya zubo daga idonta. Ganin haka ya watsa mata wani kallo tare da zama yana danna wayar shi. Kallo ɗaya zaka mishi ka gane ran shi a ɓace yake. Wayarta da ke huta alaman kira ta ɗauka domin ganin sunan Zara. Bayan ta sa a kunne ta ce, "Zara." Zara ta ce, "Kina ina ne Iftisam?" Ta ce, "Ina nan ni da yayanki, ya ɗauko ni ya kawo ni nan. Wallahi Zara, haƙuri na ya ƙare fa." Zara ta ce, "Au, ashe kina tare da mijinki." Tsaki Iftisam ta ja tare da kashe wayar, duk cikin harshen Hausa take magana. Najib bai ko kalle ta ba, balle ya san me take yi. Iftisam jin tana jin yunwa sosai kuma ba za ta iya jura ba yasa ta nufi wajen wayar telefon ɗin tare da kira ta ce su kawo mata tuwon semovita miyan kuka. Tana faɗin haka ta kashe wayar tare da zama a gefen gadonta. Ta daura hannunta akan fuskanta tana tunanin me yake nufi da ita ne haka. Kanta ciwo yake mata sosai domin yunwa take ji, so take a kawo abinci ta ci, ga cikinta da ke faman mata ƙugi. Knocking aka yi, da sauri ta tashi ta nufi ƙofar za ta buɗe, tsayawa ta yi domin tunawa ta yi ƙofar a rufe yake, dole sai ya buɗe. Najib tashi ya yi tare da hararta ya nufi ƙofar ya buɗe tare da ganin an kawo mata abinci. Amsa ya yi tare da faɗin, "Nawa?" Faɗa mishi aka yi ya koma ciki. Iftisam nufan shi ta ta amsa tare da fara ci. Najib taɓe baki ya yi tare da ɗauko kuɗin ya bashi. Kallonta ya yi ya ga yadda take cin abincin cikin kwanciyar hankali har da cire hijab da kanta don ta ji daɗin ci. Lokaci ɗaya ta kalle shi tare da faɗin, "Please ka aiki driver ɗinka ya siyo min apple da banana, sannan ya kawo min da kilishi." Najib kallonta yayi yana mamakin irin wannan haukancin da take son yi, ga tuwo tana ci, ga kuma yanzu tana buƙatar apple, banana, kilishi. Ɗan murmushi yayi domin shi mamaki abin ya bashi. Katse mai tunani ta yi da faɗin, "Ko da yake ka bar shi, in zan tafi zan siya a hanya." Tuwonta ta cinye tana lashe hannu domin ta da hannu ta ci. Najib kallonta yake yana taɓe baki ganin yadda take yi. Lokaci ɗaya ta tashi tana miƙa alaman ta ƙoshi. Ita duk wannan abun da Iftisam take tana yi ne ita ba da wata manufa ba, and ita bata ɗaukan hakan a matsayin wani abu ba. Toilet ta shiga tare da rufewa, wanka ta yi ta fito daga ita sai towel. Gaba ɗaya ta manta Najib na ɗakin, domin yadda ta fito ta nufi wajen gadon ɗakin kai tsaye. Daga ita sai towel daidai gwiwarta. Ɗago kai ta yi wanda suka yi ido biyu da Najib da ke kallonta tun da ta fito. Wani irin ihu ta saka wanda daidai lokacin towel ɗin ya zame a jikinta ya yi ƙasa. Iftisam gaba ɗaya razana ta yi, ko towel ɗin bata ɗauka ba, ta ruga da gudu ta yi toilet ta rufe tana kuka wiwi. Shi kam Najib ƙyam ya tsaya kamar dutse da aka dasa a wajen. Ya yi wajen minti 5 cikin yanayin mamaki da al'ajabi tare da tunanin Iftisam ce kowa. Lokaci ɗaya ya rufe ido tare da buɗewa, ya saka hannun shi duka biyu a kan fuskan shi, ya bubbuga fuskan shi alaman in mafarki yake ya farka. Ido ya ƙara limshewa, ya yi wajen minti 10 idon shi a limshe yana ganin surar jikinta. Gaba ɗaya komai na Iftisam yake gani tare da mamaki irin kyan surarta da kuma breast ɗinta wanda gaba ɗaya suka tafi da shi. Lallai akwai matsala. Da sauri ya buɗe idon shi tare da tashi wanda ya ji banana ɗin shi ta miƙe. Da sauri ya zauna yana mamaki tare da faɗin, "What is wrong with me?" Jin kukanta sosai a toilet ya sa ya yi murmushi tare da faɗin, "Stupid girl, kukan me take haka?" Tashi ya yi tare da nufa toilet ɗin ya fara kiran sunanta da "Iftisam, open the door." Kamar ya ce ta ƙara sautin kukan, ta ƙara wage baki tana kuka. Najib ya ce, "I said open the door." Iftisam kuka take sosai.
Idan ya ce ta buɗe ƙofar, kamar yana ce mata ta ƙara sautin kukan ne. Ganin ta ƙi buɗewa sai kuka ya sa ya ce, "Ok, tunda ba za ki buɗe ba, zan fita in je in kawo miki banana da apple da kilishi. Make sure kafin in dawo kin fito, and ga kayan ki can na siyo miki, you can use it." Yana faɗin haka ya fita tare da rufe ƙofar da don kar ta gudu. Iftisam jin alaman ya fita ta ƙara sakin wani kukan tare da faɗin, "Na shiga uku, wayyo, ya cuce ni, ya gama da ni. Bayan abin da ya min da farko, yanzu har da ƙara kallon min jiki." Wani irin kunya ta ji tana ji, domin ranar farko da ya abu da ita, it's like kamar bai wani tsaya ya kalli jikinta ba, amma yau gashi ya ƙare mata kallo sosai. Kuka take sosai, da ƙyar ta samu ta fito tare da buɗe ledan kayan da ya faɗa mata. Wasu irin shegun kaya ta gani, kallon kayan take tana mamaki. Alamar ni zan saka wannan kayan a nan? Cikin muryan kuka ta ce, "He is mad, ko an faɗa mishi ni irin 'yan iskan 'yan matan shi ni ɗin ne? Ko ita ma ai wannan yarinyar ban ga ta sa kaya irin haka ba sai ni. Wallahi Allah ya kyauta, mara imani wanda bai da tausayi. Wallahi wannan Najib ɗin zai iya kashe mutum iya in ya samu dama. Yanzu ya kalle ni a banza tab, ya zo ko kunya baya ji yana faɗi in buɗe ƙofa, ko me zai min in na buɗe oho. Wallahi na tsane ka, ba na son ka, mugu kawai. Ka sa ina ta cin amanan Kabir, gwara ka zo ka ban takardana in ƙara gaba." Ajiye mishi kayan shi ta yi tare da faɗin ya zo ya kwashe kayan shi, domin ni ba 'yar iska ba ce. Tashi ta yi ta mayar da rigarta da ta cire tare da faɗin, "Ni ba zan saka wannan kayan ba." Tana nan zaune ta ji kanta na ciwo, alaman yunwa take ji, nan ta buɗe firij tare da ɗauko Hollandia ta kafa kai ta fara sha. Yanda take sha kamar wani zai ƙwace mata. Ganin Najib ta ya shigo, wanda bata ji motsin shi ba, sai dai kawai ganin shi ta yana rufe ƙofar. Sakan Hollandia ɗin ta yi tare da sakan ihu tana kuka, ta rufe idonta da hannunta. Najib jin irin ihun da take yasa ya yi saurin nufanta tare da kamo ta ya toshe mata baki. Amma ina, jan jikinta take alaman tana son ta ture shi. Ganin gaba ɗaya ƙarfinta ta sa ya sa ya murɗe mata hannu ta baya tare da janyo ta. Ya rungumo ta ta baya yana faɗin, "Keep your mouth shut, I said." Iftisam ba ta yi shiru ba sai kuka da take, domin ta san ya gama da ita, ya cuce ta gaba ɗaya. Najib jin ta ƙi yin shiru ya sa ya juyo da ita tare da kallon idonta, wanda ita ma dole ya tsayar da kanta tana kallon nashi. Da sauri ta rufe idonta tana hawaye. Najib ido ya ƙura mata yana kallon fuskanta. Gaba ɗaya ya ga ta ƙara haske a kan da. Lokaci ɗaya ya kawar da tunanin tare da faɗin, "Idan kina buƙata na, just tell me and stop making an excuse da zaki dinga buɗe jikinki a gabana. I know da gangan kika yi, so just come out and beg me in biya miki buƙata. 'Cause kin san I'm not your type, but what should I do? Tunda an cuce ni an ɗaura min ke." Iftisam wani irin ihu ta saki domin a baƙin cikin maganan shi. Kuka ta saki mai ƙarfi tare da faɗin, "Wallahi ba da gangan na yi ba. Kai dai kanka ka san ba na son ka, ka san ba kai nake so ba, ni Kabir nake." Tas ya sauke mata mari wanda sai da ta kusa yin ƙasa don azaba. Idon shi ne da ya kaɗa ya ja ya ce, "I have warned you akan kar ki ƙara kira mun sunan wannan ɗan iskan saurayin naki. Even that I don't love you, haka na yarda zan zauna da ke just kawai dan an ɗaura min ke, but not as my wife, kamar yadda na faɗa miki, as my servant. Domin ba zan iya kallon ki matsayin matata ba, ke da kanki kin san na fi ƙarfin ki." Iftisam ta ce, "Haka ne, kamar yadda ka fi ƙarfina kuma kai baka so na. Just divorce me please, ka sake ni." Tas ya ƙara sakar mata wani marin, da sauri ta sa hannu a baki domin ta wajen bakinta ya mare ta har ya fashe. Najib kam gaba ɗaya idon shi ya rufe da baƙin kishi, domin ya san shi ba son ta yake ba. And yana kishi, dole ya yi kishin duk wani abu da yake mallakin shi ne. Iftisam kallon shi ta yi cikin kuka ta ce, "Na roƙe ka da girman Allah ka buɗe min ƙofa in fita in koma school right now." Najib wani irin kallo ya watsa mata tare da faɗin, "School? Ai kin gama, domin na ga a can ba kya komai sai iskanci da kula maza, tunda ke baki san darajar aurenki ba." Hannunta ta cire daga wajen bakinta da ya fasa mata. Da sauri ya riƙo ta tare da ƙoƙarin taɓa wajen, kanta ta yi ƙasa da shi alaman ya ƙyale ta kar ya taɓa ta. Najib hannun shi ya ɗaura akan alaman bai so har ya ji mata ciwo ba.
Jin tana kuka lokaci ɗaya kuma ya ji ya fara sauka tun da ya ga ya fasa mata baki, ya ce, "You see, kin ga abin da kika saka na miki." Shiru yayi yana kallon ta, lokaci ɗaya ya lumshe ido tare da buɗe su ya janyo ta jikin shi. Tana ƙoƙarin ta ƙwaci jikinta daga nashi, amma ya matse ta sosai tare da faɗin, "Stay calm, let me feel you." Masu sauraron mu, al'ila yau muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam, inda muke jin yadda take kayawa tsakanin Iftisam da kuma Najib. Ku kasance tare da mu kuma ku ci gaba da sauraron mu don ci gaba da jin wannan daddaɗan labarin. Mu dai abin da muke buƙata, ku yi like, ku yi comment, sannan ku yi subscribe, shi zai ƙara ba mu damar ƙoƙartawa don jin mun kawo muku fiye da haka. Wannan kalmar da ya faɗa gaba ɗaya ya sa ta tsaya cak. "Let me feel you." Iftisam gaban ta faɗi yake domin tana tsoron ya aikata mata abin da ya mata rannan. Sai dai kuma ta gefe ɗaya tana son ƙamshin turaren jikin shi wanda take shaƙa yanzu, wanda hakan ya sa har ta limshe ido tana jin ƙamshin tare da jin kaman ƙamshin abinci ne ta ci don ta ji daɗi. Najib ɗin natsuwa ya yi har yana jiyo ajiyar zuciyarta, ya sa ya ɗan janyo ta baya tare da faɗin, "Je ki wanka ki zo ki kwanta." Za ta yi magana kenan suka ji knocking. Najib nufar ƙofar ya ga driver ne wanda ya aika ya siyo mata kilishi da banana da apple, wanda sanda ya fita har da zai bashi su je tare, sai ya fasa ya dawo ciki. Bayan Najib ya amsa ya rufe ƙofar tare da kallonta ya ce, "Oya, take." Iftisam duk yanda ta so ta yi zuciya ta kasa. Da sauri ta nufe shi ta amsa, jikinta har rawa yake, tana Allah Allah ta fara ci ko hankalinta zai kwanta. Ko da haka ta amsa kilishin ta buɗe ta fara ci, a ƙasa ta zauna tana ci. Najib kallonta yake yana mamakin irin wannan abun nata, yanda take abu kamar bata taɓa cin shi ba. In ta kama abu, ɗauko apple ɗin ta za ta ci. Da sauri Najib ya ce, "Don't eat it." Kallon shi ta alaman akan me? Kamar ya san abin da take nufi ya ce, "Go and wash it before you eat. Ke ƙazama ce, za ki ci abu ba tare da kin wanke ba?" Iftisam cikin ranta ta ce, "Kai ne ƙazami ba ni ba. Ina ruwanka da ni koya na yi, ai cikina ne ba naka ba." Amma haka ta tashi ta nufi toilet ta wanke, sannan ta fito ta fara ci. Aiko gatsa uku ta ta ruga da gudu toilet ta fara amai kamar za ta fitar da hanjin cikinta waje. Najib kasa zama yi wanda ya bi ta toilet ɗin yana mata sannu, duk da bata kayan ta ɓata kayan jikinta da amai ɗin, sai zara ido take. Gashi ta sha kuka, ga mari, jikinta nan da nan yayi zafi alaman zazzaɓi, ga idonta da ya soya ya canza kala alaman ta ji wuya. Najib ganin kayanta ya ɓaci yasa ya fita ya ɗauko mata wani a cikin kayan da ya siyo mata tare da bata, ya ce ta canza wannan ta sa wannan. Iftisam bayan ta gama ta taɓe baki tare da kuskurewa da sauri tana sauke nishi sama-sama. Kallon Najib ta yi tare da faɗin, "Please ka je, zan yi wanka." Najib ya ce, "Are you sure za ki iya or I should do it for you?" Da sauri ta zara ido tare da faɗin, "No thank, I will do it myself." Ido ya limshe tare da yin murmushi sannan ya fita bayan ya ɓata rigan. Iftisam wanka ta yi, dole ta sa rigan da Najib ya bata domin na jikinta ya ɓaci da amai. Gashi a jiƙe da ruwa take ɗaura fuskanta. Kallon kanta ta yi a madubin ɗakin, ganinta ta yi wani iri, gaba ɗaya nononta sun wani manne a jikin rigan. Haka duk jikinta ya manne a jikin rigan, gashi daidai cinyarta rigan ya tsaya, irin mai siririn hannun nan ne. Ta daɗe a toilet ɗin tana tunanin ta fito ko kar ta fito. Jin ta gaji gashi tana buƙatar ta sha ruwa yasa ta daure ta fito tare da nufan wajen fridge. Shi ko Najib tunda ta fito idon shi ke kanta, musamman kan ƙirjinta yanda rigan da ta sa ya manne mata jiki har yana ganin kan breast da yake a tsaye ƙyam. Wani irin miyau ya haɗiye tare da limshe ido, lokaci ɗaya kuma ya buɗe idon tare da kawar da kai gefe yana faɗin, "Me nake tunani haka? No, I cannot do it." Iftisam kam ruwa ta ɗauka tare da kafe bakinta a kan goron ta fara sha kwat-kwat, sai da ta sha wajen fiye da rabi sannan ta cire goron a bakinta tare da rufewa ta nufi kujerar ɗakin ta zauna a takure. Najib ganin haka yasa ya yi da Ɗan murmushi alaman tana bashi mamaki sosai. Ya ce, "Hey, come here." Iftisam ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "I said come here." Iftisam banza da shi ta yi alaman ba za ta zo ba. Ganin haka ya sa Najib tashi ya nufe ta tare da janyo ta ya yi gado da ita. Kwantar da ita ya akan gadon tare da faɗin, "Sleep quietly." Iftisam me ya kwanta kwanta sai ta tashi zaune, wanda Najib ya kashe wutan ɗakin. Zama ta yi akan gadon ɗakin tana faɗin, "Wai me yasa za mu kwana waje ɗaya? Please, mai yasa zan kwana da kai?" Najib ya ce, "Oh, I have tell you, ki fito direct ki faɗa min akan wani dalili za mu kwana tare, ban taɓa ki ba, right?" Iftisam da sauri ta girgiza kai alaman a'a. Shi kam Najib ba ganin ta yake ba domin ya kashe wutan ɗakin. Jin ta yi shiru ya sa ya janyo ta jikin shi tare da faɗin, "Let me help you and give you what you want. Dan na ga a matse kike sosai, kin ga handsome guy like me kin kasa sukuni." Iftisam na ƙoƙarin magana ya kai bakin shi cikin nata ya fara kissing ɗinta. Tun tana ƙoƙarin ƙwatan kanta har ta yi surrender, sai dai bata miyar mishi da martani ba domin gaba ɗaya hankalinta da gabanta a tashe yake don tsoro. Har ta hawaye ta kasa saboda tsoron karya mata abin da ya mata rannan. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. A nan za mu kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku tara a gaba ku ji shin Najib zai samu nasarar kwana da Iftisam ko kuma ba za ta yadda ba, kuma me zai faru? Ku kasance tare da mu kuma ku yi sharing. Akwai shirye-shiryenmu da yawa kamar gyaran jiki, abubuwan al'ajabi, shawarwari, aure a musulunci. Ku ci gaba da bibiyan mu, sannan kuma gyara da kanki wanda muke kawo muku sirrika wanda za su ƙara muku ni'ima da abubuwa. Kasance tare da mu, ku danna subscribe. Autar Soya YouTube channel naku ne.